Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Nazi'a, wadda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Kada ku manta da ziyartar channel ɗin Farida Effects domin sauraron sababbin littattafan da take kawo muku daɗaɗa. Kada ku manta da danna mata subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenta. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Nabila ta buɗe ɗakin Annur tare da ɓata fuska ta hango shi ya yi baccin ƙarya. Duka ta ɗaɗa masa a ƙafa tare da furta, "Tashi fitsararre." Annur, in wala ko, in wala ko? Mukus ya yi. Nabila ta ce, "Gobe za a kai kuɗin aurenka don ubanka, kowa ya huta tun da baka da kunya." Annur kin tashi ya fafura ka ta fita zuwa ɗakin Nazi'a. Ai Nazi'a mai sharin ƙarya ta shiga yi kamar wata rago. Sai da Nabila ta kawo Asad abinci tare da shayin na'ana, ya ce ya sha haɗi. Ta ce, "Ya kamata ka duba maganar auren Annur, wallahi na gaji, kar yaron ne ya lalace tun yana haka, baka ga abin da yake yi ba, gaskiya a yi auren nan kowa ya huta." Annur ya murmushi ya ce, "Ƙyale shi, je yi ki kira min shi." Nabila ta koma ɗakin Annur ta ce, "Ka zo in ji dadinka." Ya yi tunanin ƙara ta kai shi, a tsorace bi bayanta suka shiga bedroom ɗinta. A gaban Asad ya durƙusa tare da cewa, "Daddy, gani." Asad ya kalle shi yana cin abinci ya ce, "Annur, ka shirya aure kake so ko?" Annur ya ce, "Eh tuntuni ma." "Ok, to ni ka sani inda aure za ka yi sai dai ka yi wa kanka komai, zan baka gidan zama kawai, amma idan ka shirya ka kawo kuɗin aure da komai, ai kana aiki kuma salary ake baka duk wata." Annur ya ce, "Au Daddy, dama ba auren gata za ka min ba, noma kake yi min da zan maka matar ladan noma ko me? Manoma suke wa 'ya'yansu wannan, in ka shirya bismillah." "Na shirya, nawa zan bayar kuɗin aure?" Asad ya ce, 100,000 ma yayi. Annur ya ce, "Ba sai ka ce zan siyi ragon layya, ai farashin Anty Nazi'a ya wuce wannan. Sai ka ce a zamanin mu zan ba da 200,000." Asad ya dinga dariya ya ce, "Yayi namiji, wa zan ba wa kuɗin Daddy? Ka san dangin babanka arna ne, suna kudu, ka tura min account ka tattara abokaina su kai wa Abba, tunda abin na gida ne." Nan take Annur ya zaro waya tare da tura daddyn sa 200,000. Nabila ta ce, "Saura kuɗin lefe." Annur ya ce, "Za a kashe kamar nawa?" Nabila ta ce, "Ai akwati guda takwas ma ta yi, za mu kashe ya fi 500,000." Annur ya ce, "Ƙaramar harka kuke yi, ni kaya mai tsada za a yi, kuma akwati set biyu za a yi, takwas ga takwas nawa kenan?" Nabila ta ce, 16 kenan. Annur ya ce, "To haka za a yi mata lefe, wannan mai tsada ce." Nabila ta ce, "Yayi ɗan shugaban ƙasa, sauran shirye-shiryen kuma sai mun zauna mun tsara," cewar Annur. Nabila ta ce, "Allah dai ya biya namiji." Amin ya furta ya tashi ya musu sai da safe ya tafi. Annur yana shiga ɗakin sa ya tsalle tare da faɗawa saman bed, ya dinga birgima da murna yana cewa, "Gobe zan zama rabin ango." Asad ko yana gama cin abinci ya shirin bacci shi ma tare da ɗaukar Nabilarsa ya ɗaura ta a saman bed suka shiga farantawa juna rai. Da safe ma sai Nazi'a ce ta shirya musu kyakkyawan breakfast. Ba su fito ba da wuri, Annur kuwa bai faɗa wa Nazi'a za a kai kuɗin aure ba. Yau kuma da wuri Annur ya kira abokansa mutum uku har da Sufiyan, tun da dama dangin mahaifinsa ba sa shiri ko kaɗan da su tunda shi musulmi ne. Abba dama ya san da zancen, Asad ya faɗa mishi. Shi ma cikin ‘yan uwansa Abba ya kira dattijai biyu suka zo daga ƙauye, aka tarbi masu kawo kuɗin auren Nazi'a. Aka yi komai cikin farin ciki. Sai da yamma Nazi'a ta je gidan Abba ta ji labari, farin ciki ya lulluɓe ta, bata san sanda ta tsintsire da dariya ba a gaban Abba. Hajiya Binta ta ce, "To rasa kunya, Allah ya shirye ki." Ko zama Nazi'a bata yi ba ta juya Ta shiga mota ta koma gidan Nabila. Tana fakin ta shiga falo. Annur ta hango a tsaye yana ta murna. Ya kasa zaune ya kasa tsaye sai zaga falon yake yana ta murmushi shi kaɗai. Naziya ta yi sallama tare da furta yi, Annur ya karɓe shi ma tare da yin ihu. Cingam ya zaro aljihunsa guda biyu ya ce, ga cingam ɗin baikonmu, haka ake yi a ƙauye mu ma irinsa za mu yi. Ya furta tare da nuna Nazi'a roba biyu na cingam bai za a raba. Nabila ce ta fito daga kicin tana mene kuke mana ihu haka, kun cika mana kunni. Nazi'a ta ce cingam ɗin engage ɗinmu ne za mu raba mutane. Nabila ta ce to ba a gidan nan ba, babu wani iskancin raban cingam kamar a ƙauye. A nan dariya za a yi muku. Anur ya ce mu dai ba ruwanmu, gaskiya rabawa za mu yi. Anur ya kwashe abinsa ya tafi gidansu wanda suka bari ya dinga rabawa 'yan aiki. Ya ce na baikonsa ne, suka dinga cewa Allah ya sanya alheri suna masa addu'a. Haka ya tsaya a ƙofar gidan Nabila da yamma an taso 'yan makaranta. Ya tare hanya ya ta rabawa yara. Duk yaron da ya bawa sai ya ce ka ce Allah ya sanya alheri a aure na da Nazi'a. Yara suka dinga karɓe cingam suna addu'a. Sai da ya karar da komai sannan ya wuce masallaci bayan ya yi sallar magariba ya koma gida yana ta faɗa abokansa. Ita ma Nazi'a waya take ta faman kira tana faɗawa ƙawayenta. Asad kam wani tunani ne ya zo mishi akan Zahiya, ta yama zai so ta, kasa gano amsa ya kawai ya ce dole na dage da addu'a Allah ya raba ni da ita. Tun daga wannan rana ko ofis ɗinsa Zahiya ta zo sai ya fara addu'o'i, haka kawai take bashi tsoro sam ya je bai yarda da ita ba yanzu. Malam ya yi addu'ar ya yi amma shiru. Sagir ya firgita da lamarin ganin kamar ba zai samu nasara ba sai ya koma wajen wasu malaman don abin da ya tara na kuɗi ya dinga narkar da su. Awal kuwa Sagir ya samu ya koka mishi akan korar da aka yi masa. Sagir ya ce ka fito da kuɗi malam, mu faɗa malamai a maida mu aikinmu. Awal ya ce haka kawai a cinye min ɗan abin da na tara, kai ni fa nadama ta zo min kuma ba komai yake bibiyar mu ba sai cin amanar da muka yi wa bayan Allah wanda suka taimake mu suka ba mu aikin yi suna biyan mu albashi mai tsoka. Gashi haka kawai an kore mu, yanda aiki yake wahalar samuwa a ƙasar nan ina za mu samu wani. Ni wallahi ba zan iya ba, na ji dama masifar da nake ciki mana. Sagir ya taɓa baki ya ce to yanzu ya za ka yi? Awal ya ce zan je ko aikin restaurant ne na nema ko na samu aiki a gidan biredi na yi na gasa biredi kullum iyakaci na koma baki wuli. Bayan na ba wa Asad haƙuri su yafe min kuma wallahi duk abin da kai musu sai na faɗa in dai na je. Sagir ya ce to ka faɗa mana don uwarka, idan ka faɗa sai ni. Awal ya taso shi ma faɗa ya ce tunda kai na ga dabba ne Sagir baka tunani sai ka yi ta yi zuciyarka ta riga ta dafe da mugun hali. Nan suka yi kaca-kaca da abokin nasa Sagir, kowa ya kama gaban shi cikin fushi. Zuwan su Safiya Lagos ke da wuya suka kira wata mata mai suna Hajiya Sabina, ƙawar Safiya ce, ta zo da wata gargajejiyar motar ta ɗauke su a tasha zuwa gidanta. Nan suka yi sati ɗaya lokacin ta samo musu wani gidan haya mai ɗauke da falo da bedroom ɗaya sai toilet da kitchen. Gidan hawa uku ne, duk masu zaman haya ne a ciki kala-kala. Unguwar ta Hausawa ce ta talakawa, ghetto area, duk 'yanci rani ne a unguwar. Wuri suka kama haya a Agege tare da shirya 'yar ƙaramar rumfa mai kyau da fararen kujeru na zama, suna soya doya da kwai. Gefe suna yin zobo mai sanyi da kunun zaki. Murja ta ce a nan za mu samu kuɗi ba irin arewa ba. Ai kuwa kamar sun fara da sa'a sun gyara wajen sosai tunda suna da jari babba. Mutane suka dinga rububin siya suna tara kuɗi sosai. Wata rana sun tara kuɗi suna cikin ƙirga kuɗi za su tashi suka ji arna sun taho da makamai suna kiran ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo. A haka suka ƙwace wa mutane kuɗi. Nan wasu kartai suka ƙwace kuɗin hannun Murja gaba ɗaya, wani kuma ya ɗage tare da kwashe Safiya da Mari.
Tun daga lokacin Safiya ta kwarmance ta daina gani, kawai ita bata sanya aka yi ba. Sai buɗe ido ta yi ta ganta a unguwarsu har ta koma gida. Ashe Safiya zafin mari ne ya sa ta tsinke da uban gudu da bata taɓa yi ba, har kamar guguwar iska haka ta yi gudun bata tsaya ba sai da ta zo gida. Ita kuwa Murja da basu da ke ta ba ta ga irin gudun da Safiya ta tsinke da shi, sai da ta dawo gida ta ga Safiya a ƙofar gida tana ta sharɓar kuka. Waya ta daga ta kira kawunsu na ƙauye tana kuka ta ce, "Kawu, ku yafe mana dan Allah, ko ba za mu dawo gida." Kawu ya ce, "Kun gama karuwancin kenan?" Ba musu Safiya ta ce, "Ai kawu mun gama kaf, wallahi mun tuba." Murja ta dinga dariya ta ce, "Gaskiya ta kika iya zuwa gida a kafa? Kin san kuwa uwar tafiyar da ke tsakanin wajen aikinmu da gida. Sai fa mun hau mota biyu sannan muke zuwa gida, amma da kafa kika gudu kika zo gida." Safiya ta ce, "Gudu ne ni dama, wallahi ban sanya akai na zo gida ba, wai dan Allah da kafa na zo." Tana magana tana sosa kunninta, wanda sam ba ta jin magana da kunnen nata sosai saboda marin da ta sha. Safiya ta ce, "Gobe wallahi gida zan tafi, na tuba, ba ni ba Legas har abada, gida zan koma ƙauye, na tuba." Murja ta ce, "Tab, zan baki gasan kuɗinki, ni dai ba zan koma ƙauye ba. Wahala ce bata ishe ki ba," cewar Safiya. Washi gari da sassafe Safiya tana cikin motar Kano za ta koma ƙauyensu, ita kuwa Murja tana Legas sama daram dam. Bayan komawar Safiya da kwana 3, Murja ɓarayin Legas suka tare ta hanya tare da zage mata makamai suka ƙwace kuɗin cinikinta. A haka bata haƙura ba, ta ci gaba da zamanta tana sana'arta. Wasu matasa kullum sai sun tabbatar da ta gama ciniki za ta tafi, sai su zo su zare mata wuƙa su ƙwace kuɗin. Kullum sai dai ta sake zuba sabon jari. Kuɗaɗen na gidan ciyaman da suka siyar ya kusa karewa kaf, ga tsadar rayuwa a Legas, amma ta dage sai ta yi kuɗi ita. Yau kuwa ana faɗa kawai duk wanda suka sabo dukansa suke yi suka biyo ta rumfar Murja. Wani ya ɗaga katon ice ya buga wa Murja a kanta, nan take ta zube a wajen ta sume. Sai da aka daɗe wajen dare bayan masu faɗa sun tsere, polis suka zo suka kwara mata ruwa ta farfaɗo. Tana tashi ta saki kuka, ita ma ba kuɗi sai raguwar na akawun ɗinta. Nan da nan Murja ta koma gida. Ta kwashi kayanta a daren ta wuce tashar mota, ta je ta sa ATM ta ciro kuɗin motar da zai ishe ta, tare da siyan kazarta da lemo, tare da ruwan roba ta shigo mota da kayan cinta. Bata daɗe da shiga ba motar ta tashi zuwa Kano. Murja ta buga Safiya waya ta ce, "Ni ma ga nan zuwa gobe da safe zan sauka na biyo sawunki." Safiya ta dinga dariya ta ce, "Ki ce ke ma kin tuba." Murja ta ce, "Tabbatan nasuha ma kuwa ingantacciyar tuba wallahi. Da gatanmu da komai za a kashe ni a garin arna shigo Yahudawa. Wallahi din Legas Yahudawa ne, a ciki babu Kirista na kirki." Safiya tana dariya ta ce, "Yarinya ki da mu ci gaba da sharɓar tuwon dawa miyar kuka. Idan mun samu wani gyaɗi tsohon kuma wanda dab yake da rami mu aura ko gadon tumuni maci." Murja ta kyalkyale da dariya ta ce, "Mun shiga bala'i iri-iri Safiya. Gwara na dawo ragowar kuɗin hannuna mu koma sana'ar soya gyaɗa mai gishiri, ko ma dinga yin mai da kuli-kuli, ko mu dinga sarar kukar miya muna kaiwa kasuwannin ƙauye." Safiya ta ce, "Ko mu dinga siyar da alkaki, ko ma dinga saro tsami gaye muna kaiwa makarantun yara." Nan suka yi taiwa kansu dariya sannan suka kashe waya. Motar su Murja ta yi nisa sosai, yan fashi suka tare su Murja ba kuɗi sai ɗan karen duka da ta ci. Allah ya sa bata ba su 5,000 ɗinta ba, dama ta ce akan ta ba su 5,000 ɗinta gwara ta ci duka, tunda ta ga ba harbi suke yi ba. Da kyar ta shiga mota jikinta da rauni da jini, haka ta ɗauki waya ta kira Safiya. Safiya tana ɗaga ta ji Murja ta fashe da kuka ta ce, "Ba ni da sa'ar rayuwa, yanzu na san abin da na shuka shine ke na ina girbewa. Yan fashi Safiya sun mun dukan tsiya." Safiya ta ce, "Allah ya kawo ki lafiya, gobe zan zo ta wuri na ɗauke ki, ki haƙuri yar uwa, mu ne muka ja kanmu, mun yi ɓarna a duniya, Musamman ke Murja. Murja ta ce wallahi na tuba, istighfar zan koma. Yanzu kuma zan bi duk wanda na yi wa laifi. Na ba su haƙuri tun kafin su mutu. Mun shiga uku. Safiya ta ce abin da muka aikata da a ce za mu je ƙasa mai tsarki Safiya, na tabbata ba za mu ga ɗakin Ka'aba ba da kabarin manzo. Murja ta ce ai mun shirya maka za mu. Ai muna shiga maka za mu haukace, ba za mu warke ba sai mun da Najeriya, ba mu da rabo. Safiya ta ce ko idan muna tafiya za mu shafa Ka'aba, Allah ya sa mala'ika ya juyar da fuskar mu ta koma baya, gaskiya Allah ya yafe mana. Annur kam an tsaida ranar aure na cewa ya yi shi wata 2 za a sa, ya gama shiryawa yana da kuɗinsa. Asad yana kwance a jikin Nabila ya ce, ai gwara a bar Annur ya kashe kuɗinsa da kansa yadda zai fi ganin darajar auren, ai gwara da ka yi masa haka zai fi. Yaushe za mu koma gida ne? Nabila ta ce za ka min kishiya kana wulaƙanta mu, ta ya zan bi ka mu koma? Ai na gane gaskiya. Wallahi yanzu san bana ƙaunar ko ganin Zahiya tunda na dage da addu'a Allah ya yi min. Ki haƙuri please my life. Mu koma gida. Za mu koma amma in dai ka canja min Allah zan gudu, nan zan gudu kuma ba zan koma ba har abada. Wuyanta ya ce za ka ɗan ta ɗan yi ƙara, daga nan ya fara manna mata kiss. Yana cewa ai ba za a yaka ba. Haka dai suka faranta wa junansu rai. Washe gari su Nabila suka tattara tare da komawa gidansu na asali. Sagir kan bai haƙura ba, aiki yake sosai na asiri a kan Annur. Amma shiru. Lokaci yana ja, bikin Annur yana karatowa, saura sati 2 biki aka kai lefen Nazi'a akwati 16 set biyu. Nabila tuni tana ta kashe wa Nazi'a kuɗi wajen gyaran jiki. Gidan Annur da Asad ya gina masa ya tsaro ƙarshen ƙarshe. Makwabta suke a bayan gidan shi wa Annur gini. Dama ya daɗe da fara gina gidan kuma Annur ɗin ya siya wa filin saboda baya so ya yi nesa da shi. Gwara suna kusa da juna, abin ya burge mutane. Gidan ya tsaro kamar a Turai. Gidan madaidaici kamar da sama gadin daban. Shi ma gidan ya haɗu matuƙa. Wani burgewa na 'yan gayu saura sati ɗaya biki. Asad ya sa aka tsara gidan, aka zuba fanica masu tsadar gaske na ƙasar waje. Ƙawayen Nabila ne masu shirya komai. Annur kam sai rabon aibi ake yi. Ita ma Nazi'a haka tun da aka fara gyaran jiki ta koma gidan Abba gaba ɗaya. Annur kowa ya ce zai je ba ta wani bari ya ganta har ya haƙura ya ƙyale ta. Annur ba zama shiri ake yi, event ɗaya ya sa za a yi wedding dinner ta gani ta faɗa. Asad ne ya ɗauki nauyin komai, waje na alfarma aka kama. Shi kan shi Asad kayansa da yawa ya bayar, ya haɗa kansa lefe shi ma akwati kusan biyar, wai shi ma kamar yadda Nazi'a za ta dinga masa gayu shi ma haka kullum sabo zai mata. Duk wani shiri an gama komai na biki. Annur saboda murnar zai zama ango har wani ƙiba yake yana ƙara kyau. Abokansa matasa sai gigiwa suke ba zama. Yau saura kwana 3 a fara biki. Annur ya fito sanye da tirikwata da farar t-shirt mai gajeren hannu. Farare yana latsa waya zai fita. Nabila ta tare shi tare da tsayawa a gabansa. Birki ya ci ya ce Momi lafiya? Wai ina kake cin abinci Annur? Kullum bana ganin kana cin abinci. So kake biki ya zo a ga ango a rami. Annur ya ce Momi wallahi da na tuno na kusa zama ango sai na ji na ƙoshi ciki na ya cika dam. A ranar Nabila ta ce to sarkin tsari, zauna ka ci abinci sai ka fita kamar a kanka aka fara biki. Dani ya zauna ta zuba mishi lafiyayyen fried rice da kaza yana ci. Nazi'a ta faɗo falon sanye cikin katon hijabi har da niqab don kar gyaran jikinta wai ya lalace. Annur ya gane ita ce tunda ya san dama kullum yanzu jikinta a rufe yake. Ko shi ya daɗe rabon da ya ga kalar fatar Nazi'a. Ya ce kaga 'yar aljanna, barka da zuwa. Momi, barka da zuwa Momi. Nazi'a ta shiga kwalawa kira wai yanzu ta daina cewa Anti Nabila, Momi take cewa Nabila. Tunda ta koma surukarta ta zama uwarsu Momi kawai. Nabila ta fito ta ce ke dalla lafiya, wai Momi munafuka, ina Anti Nabila?
Dariya suka yi gaba ɗaya. Naziya ta ce, "Ni kunyarki nake ji Allah yanzu." Tana wani ɓuya a bayan Nabila. Munafuka, kyaji da shi. Menene ne? Kayan Hajiya, ta ce, na biyo na karɓa. Sama suka haura ta karɓo ƙatuwar leda da kaya a ciki, duk na sawa ne na bikin Nazi'a. Nazi'a ta fito ta wuce dining, kayan na hannunta, ta fusgi cokalin Annur. Tana tsaye tana ci da sauri da sauri. Sai da ta cinye filet ɗin guda ta ajiye masa, ta ce, "Ba gaisuwa." Hannu ya ce, "Ina mijin naki zan gaishe da ke ko a kan me? Ai yanzu ni ne oganki." Cikin raɗa ya ce, "Buɗe min fuskar na gani mana, na ga irin gyaran da ake mun."
Yan uwa, kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi.